الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraronmu da ganinmu ta cikin wannan shiri namu, Addini da Rayuwa, wanda yau bishara ce da taya murna da farin ciki da gabatowar watan Zilhijja, wanda kwanaki 10n farko na watan Zilhijja kwanaki ne masu daraja, kwanaki ne masu girma, kwanaki ne masu maɗaukaka, kwanaki ne da aka buɗe ƙofa domin baje kolin ayyukan alheri wanda duk mutum zai iya, domin kowane aiki kai na alheri a wannan kwanaki guda 10 ana ninninka shi, ana ninninka shi, ana ƙara shi, ana yawaita shi, ana faɗaɗa shi, ana kuma karɓansa da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ya zama duk sanda wannan 10 ta gabato, to kowa yakan yi ƙoƙari ya dage, ya yi ƙoƙari ya buɗewa kansa ƙofofin alheri, domin rayuwar dama ba yawa gare ta ba, amma ko mutum zai iya yawaita aikin alheri a cikinta. Malamai masana addini sun yi bincike, suka ce sun gano cewa manyan sahabbai da manyan tabi'ai da manyan malaman da suka gabata ba sa sakaci da gomomi guda uku: goman ƙarshe na watan Ramadan, goman ƙarshe na watan Ramadan, goman farko na watan Zilhijja da goman farko na watan Almuharram. A cikin goman ƙarshe na Ramadana ake samun daren Lailatul Qadari. A goman farko na watan Zilhijja ake samun yawmu Arafa da kuma yawmul Hajjil Akbar. A goman farko na watan Almuharram ake samun yawmu Tasu'a'a da yawmu Ashura'a. Don haka kenan ba sa sakaci da waɗannan gomomi guda uku. Sukan yi ƙoƙari su ninninka ayyukan da suke na ibada, su ninninka ayyukan da suke yi na ibada, wanda ka san kana yi, in karatun Ƙur'ani kake ƙara, in zikiri kake yi ƙara, in dai ba shari'a ce ta zo da wani abu mai adadi ta masa iyaka da ba a ƙarawa ba, zikirin da kake mutlak, sadaka, zumunta, wanda za mu ga wani babban malami da cikin malaman musulunci ya yi bincike ya gano cewa mutum zai iya buɗe wa kansa ƙofofi masu tarin yawa a cikin wannan wata. Akwai fa'idodi guda 44 wanda mutum zai ci moriyarsu, da kuma wasu ayyukan alheri guda 136 da mutum zai iya faɗaɗawa. Duk wani abin da ka san alheri ne za ka iya yinsa a wannan lokacin, kamar da za mu gani a hadisi. Wannan nan kwanaki guda 10, kamar da muka shina, Allah ta'ala shi ya halitta, shi ya mallaki halitta, shi yake gudanar da halitta, kuma halittar nasa ne.
Allah ta'ala ya yi sammai guda bakwai, ya fifita saman bakwai tafi duk ragowar samomin daraja. Sannan Allah ta'ala ya yi ɗakuna, ɗakin da ya fi komai daraja gurinsa shine Ka'aba. Allah ta'ala ya yi mala'iku, mala'ikan da ya fi kowa daraja gurinsa shine Jibrilu. Allah ta'ala ya yi mutane, wanda ya fi kowa daraja a gurinsa da mahalittarsa baki ɗaya shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ya yi birane, birane da ya fi kowa daraja a gurinsa shine Makka. Allah ta'ala ya yi wato halittu iri-iri, wa rabbuka ya khluqu ma yasha'u wa yakhtar. Allah shi yake halitta abin da ya ga dama kuma ya fifita abin da ya ga dama. Kamar yadda cikin dirare ya fifita daren Lailatul Qadari, a cikin watanni ya fifita Ramadan, a cikin darare ya fifita daren Lailatul Qadari, a cikin watanni kuma ya fifita wato daren, ko a cikin ranaku ya fifita ranar Arfa, a cikin kuma watanni ya fifita watan Ramadan. To haka nan Allah ta'ala, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Wannan shi da mas'ala ta farko. To a cikin waɗannan zaɓin ne Allah ya zaɓi wannan 10 ta farko ta watan Zulhijja ya ba ta daraja. Allah ta'ala yana da ƙofofin da yake buɗewa bayinsa masu tauhidi, kuma yana da gurare da lokuta da yake buɗewa mutane su samu daman aikata alheri mai yawa domin Allah ya karɓa. Daga cikin wannan akwai wannan 10 da muke fuskanta, goman farko ta watan Zulhijja, wanda lokaci ne na aikan ɗa'a da ya kamata a ce mutum ya dage ya mai da hankali. Sannan waɗannan kwanaki guda 10 na farkon watan Zulhijja wanda muke fuskanta, to suna cikin kwanakin da suka fi kowanne kwanaki daraja a duniya baki ɗaya. Babu kwanakin da suka kai kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja daraja a gurin Allah. Domin hadisi ya zo, mamin ayyamin, babu wasu kwanaki kwata-kwata, al'amalu salihu, wanda ayyukan ƙwarai, fihinna, a cikinsu, a habbu ilallah, ya fi soyuwa zuwa ga Allah, min hazihil ayyamil ashiri, kamar waɗannan kwanaki guda 10. Babu wasu kwanaki da Allah yake so a aikata aikin kirki mai tarin yawa a ciki kamar waɗannan kwanaki na wato da muke fuskanta. Nan da 'yan kwanaki za mu shiga waɗannan 10 na wato goman farko na watan Zulhijja. Da Annabi alaihi salatu wasallam ya ce sahabbai, ma min ayyamin, dukkan kwanakin duniya kaf kwana 360 da suke maimaituwa a shekara, babu wasu kwanaki al'amalu salihu, wanda aiki mai kyau, aiki na ƙwarai, nagartaccen aiki, fihinna, a cikin waɗannan kwanaki, a habbu ilallah, ya fi soyuwa zuwa ga Allah, min hazihil ayyam, kamar waɗannan kwanaki al'ashiri guda 10. Faƙalu ya Rasulallah, walal jihadu fi sabilillah? Sai sahabbai suka yi mamaki suka ce, ko da wannan aikin kwa jihadi ne a tafarkin Allah? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ko da jihadi ne a tafarkin Allah, ba za ka kamo wanda ya riski kwanakin nan guda 10 kuma ya raya su da ayyukan ibada ba. Faƙalu walal jihadu fi sabilillah? Sai ya ce, walal jihadu fi sabilillah, ko jihadi ka fita a tafarkin Allah, ba za ka kamo wanda ya raya waɗannan kwanakin guda 10 da ayyukan ibada da ayyukan jin ƙai ba. Illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi, sai dai mutumin da ya fita da dukiyarsa kuma ya fita da ransa filin daga, falam yarji min zalika bi shay'in, bai dawo da komai ba. Wato mutumin da ya fita jihadi da dukiya da ransa, dukiyar ta ƙare a wajen jihadin, kuma ya rasa ransa a gurin jihadin, to shine in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za ka iya kwatanta shi da wanda iriski waɗannan kwanaki guda 10 kuma ya tsaya ya raya su da ibada, ya raya su da aikin kirki. Ba wai wani aikin kirki na musamman aka ƙirƙiro wanda za a yi a lokacin ba, a'a, waɗanda kake yi ai kala biyu ne. Akwai wanda yake da lo adadi, to wannan sai ka tsaya akan adadin ka ƙara inganta shi. Akwai kuma ayyukan alheri marasa adadi da iyaka wanda ƙofofinsu a buɗe suke, to waɗannan ne ake so ka ƙara yawaita su, ka ƙara faɗaɗa su. Waɗanda ma ba ka yi, ka duba ka ƙara shigar da aikin kirki da kake yi, musamman na farilla da na nafilfili da na kyautatawa. A wata rawa yake cewa, mal amalu fi ayyamin, babu wani aiki da ya kasance a wasu kwanaki afdal, wanda ya fi daraja, kamar waɗannan kwanaki. A wata ruwayan arja, aikin da aka fi fatan a karɓa. A wata ruwayan azka, aikin da ya fi tsafta ya fi tsarki, babu kamar wato mutum ya shagala da wannan aiki. Sannan waɗannan kwanaki guda 10 na wato farkon Zilhijja su ne wato Allah ta'ala yake ninninka ayyukan nafilfili a cikinsu, kuma yake ninninka ayyuka fiye da wasu kwanakin a cikinsu. So in mutum ya samu dama sai ya amfani da wannan. A waɗannan kwanaki mutum zai iya shagala da yin sallah, wato ya ƙara inganta farillarsa a cikin jam'i ya kuma ƙara inganta nafilarsa. Sannan zai iya yin azumin waɗannan kwanakin guda 9 banda ranar 10 ga wata, domin ita rana ce ta babbar sallah, ba a yin azumi a cikinta. Sannan kuma zai iya shagala da karatun Ƙur'ani, ko da sauka guda ya samu ya yi a kwanaki 10 nan, kullum ya yi izu 6. Sannan mutum zai iya shagala da zikiri da ambaton Allah, ya ta zikiri mutlaq, zikiri sakakke waɗanda ba a yi masa iyaka ba. Ko mutum zai iya shagala da addu'a ga kansa da 'ya'yansa da ƙasarsa da al'ummarsa da jiharsa da yankinsa. Sannan mutum zai iya kwantar da kai, kankan da kai zuwa ga Allah domin ya ƙara samun shiga a wajen Allah. Domin sanda kake kankan da kanka a gaban Allah, ƙarawa kanka daraja kake. Sannan mutum zai iya kyautata ma iyayensa, ya ƙara kyautata musu. Kana yi wa babanka abin alheri ya ga kaninka, kana yi wa babanka abin alheri ta ga kaninka, ko kuma rama rasuwa suka yi kana musu sadaka jariya, sai ka yawaita abin da kake kashewa domin kyautatuwa su a lahira. Sannan mutum zai iya sada zumunta, ya yi ayyukan da yake na sada zumunta ne a cikin waɗannan kwanaki. Sannan zai iya biya wa mutane bukatunsu ta hanyar wanda yake da larura iri-iri, ka tanadi kuɗi ka dinga kyautata wa mutane a cikin waɗannan kwanaki su maka addu'a. Sannan mutum zai iya kai wa marasa lafiya ziyara a waɗannan kwanaki guda 10 domin ya ƙara samun ladan ziyartar mara lafiya. Sannan mutum zai iya halarta duk da aka yi jana'iza, ko ka sani ko sani ban kana kusa, ka je a yi jana'iza da kai. Sannan za ka iya kyautata wa maƙocinka, za ka iya ciyar da abinci da duk wani aiki da yake tsallakawa daga gare ka je zuwa ga wani. Sannan abu na shida, falala waɗannan kwanaki da yin aiki a cikinsu ya haɗa dare da rana. Wato za ka shagala da aikin da ake yi da daddare, ayyukan da ake da daddare kamar kwana kana karatun Ƙur'ani, ko kwana kana sallah, ko kwana kana tasbihi, ko kana istighfari, ko kana salatin annabi. Sannan kuma za kuma da rana kuma ka shagala kuma da aikin arziki. Duk da ne an san cewa malamai sun tattauna cewa da goman ƙarshe na Ramadana da goman farko na watan Zilhijja wanne ne ya fi? Wasu malaman suka ce gaskiya goman ƙarshe na Ramadana ya fi goman farko na Zilhijja. Wasu suka ce a'a, goman farko fa na Zilhijja kun san meye a cikinsa? Akwai fa ranar Arfa a cikinsa, akwai yawmul hajjil akbar a cikinsa. Shi kuma goman ƙarshe na Ramadana a Lailatul Qadri ne a cikinsa. Shi kuma Lailatul Qadr khairun min alfi shahr, ya fi wata 1000 ne. To shi kuma Arfa ba a faɗi wata nawa ya mafi ba. So da haka suka ce, wasu suka ce a'a, an aka kalli darare sai a fifita ƙarshen Ramadana ko kwanaki 10 ƙarshe na Ramadana dararensu, domin a cikin dare Lailatul Qadr yake. Shi yasa aka kira Lailatul Qadri, kuma ya ce salamun hiya hatta matsala fajr. Kenan da daddare ake samun wannan darajar. To shi kuma Arfa, ai kaga Arfa tun daga rana ake tsayawa. Yawmul hajjil akbari alhazai za su je su bayan sun kwana a Muzdalifa, za su fito su zo su jifa, su yanka, su aski, su tafi Maka, su dawafi, su sa'ayi. Sannan kuma alhazai waɗanda ba samu daman zuwa wato Arfa ba ko ba su ji daman zuwa aikin hajji ba, sauran al'ummar musulmi za su fita su yi sallar idi, sannan wanda suke da hali kuma su yi layya. To kaga wannan ya haɗe waɗannan wato darajojin. Sannan akwai nau'o'in ibada kusan manya-manya da suke haɗuwa a waɗannan kwanaki guda 10, wanda ba za ka same su a wasu kwanakin 10 sun haɗu ba sai a wannan. Na farko kaga ga aikin hajji. Aikin hajji yakan fara daga yawmut tarwiya. Yawmut tarwiya shine ranar Mina, ranar 8 ga watan Zulhijja, wanda alhazai suke fita daga masaukansu bayan sun yi wanka, sun yi harama, waɗanda suka yi tamattu'i kenan, wanda kuma suke dama a cikin ifradi suke, su dama da niyyarsu.
Za su fita su tafi su je su kwana a Mina. In sun kwana a Mina, da safe in suka yi wanka suka shirya, su tafi wato zuwa Arfa. Idan azahar ta yi, a yi sallan azahar da la'asar, sannan a shagala da ibada da zikiri da ambaton Allah har rana ta faɗi. Daga nan kuma a taho Muzdalifa. In an zo Muzdalifa, a yi magariba, a isha jam'u ta'khir, sannan kuma a kwana a nan. Washe gari kuma a tafi a je a yi jifa, a yanka, a yi aski, sannan kuma inda hali a wuce Makka a je a yi ɗawafi, a yi sa'ayi, sannan a dawo kuma a yi kwanakin Mina guda guda 3 da suka rage, wanda su ne kwanaki 6 da ake gama aikin haji. Kenan haji gaba ɗaya sati guda ne, sauran duka dai jigilar zuwa ne da jigilar dawowa, amma hajin gaba ɗaya mako guda ne. To waɗannan za a iya samun aikin haji a cikin kwanakin nan 10 ake aikin haji. A cikin kwanakin nan 10 za a layya. A cikin kwanakin nan 10 kuma ga sallah dama ana yi, kuma za ka iya azumi ranar Arfa idan ba a filin Arfa kake ba, kuma za ka iya ba da sadaka ko ka fitar da zakkarka in shekara ta yi. Sannan abu na takwas, waɗannan kwanaki guda 10, wato Allah ta'ala da ya rantsuwa ya ce wal fajr wa layalin ashir. Layalin ashir an fassara cewa shine asharu Zulhijja, shine kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja, su ake nufi da layalin ashir a ƙaulin jamhurin wato malaman tafsiri. Sannan abu na tara, falalan waɗannan 10 su ne kwanakin na masu albarka da Allah ya ce liyashhadu manafi'a lahum, domin su halarci amfani a gare su, wa yazkuru sumallahi, sannan su ambaci sunan Allah, fi ayyamin ma'lumatin, a cikin wasu kwanaki sanannu, alama razaqahum, a bisa abin da Allah ya musu na arziki, min bahimatil an'am, na dabbobin ni'ima. Waɗannan al'ayyamul ma'lumat da ya ce hiya ayyamul ashr al-awwal min Zulhijja. Wannan shine mafi yawan malaman tafsiri suka tafi akan cewa ayyamin ma'lumat su ne kwanaki guda 10 na farko na watan Zulhijja, wanda yawmut tarwiya da yawmul Arafa da yawmul hajjil akbari suke faɗowa a cikinsu. Sana abu na 10, waɗannan kwanaki guda 10, wato dama watan shi Zulhijja shine cikon shekara. To kuma waɗannan kwanaki guda 10 na farko su ne su kuma wato cikon waɗannan kwanaki guda 10, domin ya ce alhajju ashhurun ma'lumat. To kaga akwai Shawwal, akwai Zulqa'ada, sai kuma 10 na Zulhijja. Kenan waɗannan kwanakin 10 na Zulhijja an fassara cewa su ne cikon kwana 70, wanda dama ranar Arfa ta faɗo a ciki, kuma alhajju Arafa, hajji shine wato Arfa, kamar yadda aka rawaito da yawa daga cikin sahabbai kamar Sayyidina Umar da ɗansa Abdullahi ɗan Umar da Sayyidina Ali da ɗan Mas'ud da Abdullahi ɗan Abbas da Abdullahi bin Zubair da waninsu, wanda shine ƙaulin mafi yawan wato tabi'ai. Matsala ta 11, falalar wannan 10, a cikinta akwai ranar Arfa. Ko wannan ma ya isa a ce wannan kwanaki 10 suna da daraja, domin a cikinsu akwai ranar Arfa, wanda a ranar Arfa ne Allah ta'ala ya cika, ya saukar da aya da take nuna cikar addinin Musulunci fam fam: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Yace a yau wannan rana kenan, Allah ce na kammala muku addininku, na cika muku ni'ima a gare ku, sannan na yadda addinin Musulunci ya zama shine addinin da za ku rayu a kai, ku mutu a kai, a yi muku hisabi a kai, ku tafi aljanna. Na 12, daga cikin falalar wannan kwanaki guda 10 da muke fuskanta na farkon Zulhijja, a ranar a cikin kwanakin 10 akwai yawmin nahari, wato ranar yanka ko ranar babbar sallah. Muna kiranta babbar sallah saboda mu duk musulmin duniya suna fitowa su sallar idi a ranar, kuma ai layya. Ragunan da ake yankawa a duniya sun fi biliyan, duk kuma ana yanka su ne fi sabilillahi, don bayan Allah samu naman ci. Kaga wannan kaɗai wata gudunmuwa ce wajen yaƙi da yunwa. Bayan an bauta wa Allah kuma an yaƙi yunwa, an yaƙi da rashin cin nama ta duniya, waɗanda ba sa iya cin nama. To ranar sallah ita ce ranar wato kawar da ƙwalama ta hanyar bawa mutane nama su je su yi wa daka, kuma ibada ne yin hakan. Sannan kuma inna a azamal ayyami inda Allah tabaraka ta'ala yawmun nahari thumma yawmul qarri. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce Mafi darajan ranaku a wajen Allah shine ranar babbar sallah da kuma 11 ga watan Zulhijja, shine yawmul qarri. Yawmul qarri shine ranar da take bin ranar babbar sallah, saboda an kira ta yawmul qarri, wato ranar tabbatuwa, saboda alhazai waɗanda suke aikin haji za su tabbata a Mina bayan sun gama ɗawafi, sun yanka, sun kuma huta. Na 13, a aiki na ƙwarai a cikin waɗannan kwanaki guda 10 ya fi daraja fiye da yinsu a wasu kwanaki. Wato in kai sadaka a wannan kwanakin 10, ko da ta 1,000 ce, kuma kai sadakar 1,000 a cikin wani watan daban, to 1,000n da ka bayar a cikin watan nan na Zulhijja farko da muke fuskanta, to 1,000n sai ta fi yawa akan 1,000n da ka bayar a cikin wani wata ba wannan ranar ba. Wato ko da aikin alherin bai karu ba, in kai aikin alheri saboda darajar lokacin, sai Allah ta'ala ya ƙara maka lada. Li sharafi zamani bin nisbati li ahli al-amsari wa sharafil zamani wal makan lil hujjaj baitullahi al-haram. Yace kaga waɗanda suka je aikin haji, su sun more daraja guda biyu ne: ga sharaful makan, ga sharaful zaman, ga su a babban guri, ga su a babban zamani. Waɗanda ko ba su je aikin haji ba, su kuma sun dace da babban lokaci, shine wato kasancewarsu a cikin ranar Arfa ko a yawmul hajjil akbari. Sannan na 14, magabata na ƙwarai sun kasance sukan ba da ƙoƙari su yi ijtihadi sosai da dangogin ibada a cikin waɗannan kwanaki guda 10. Har Sa'idu bin Jubair ya kasance idan wannan kwanaki 10 sun shigo, yakan zage dantse ya ninninka abin da yake na ibada, har ma ana cewa ma mutum ba zai iya ganin abin da yake shi ya iya kwaikwayonsa ba. Kuma yana kwaɗaitar da mutane akan su shagala da ibada a cikin 10 ko dararen nan na 10 na Zulhijja. Yana cewa la tudfi'u surajakum layalil ashari, yana cewa kada ku kashe fitilunku, ku bar su a kunne, wato kenan ba lokacin bacci ne sosai ba, ku ci gaba da ibada. Akwai Abu Usman An-Nahdi ya ce kanu yu'azzimuna thalasa asharatin, wato magabata sun kasance suna girmama gomomi guda 10. Kwana 30 ne amma ba a jere ba, a cikin watanni 3 kwanaki 30 ɗin suke. Kaga wannan, to me yasa mutane ba a san darajar goman farko na Zulhijja ba yadda aka san goman farko, goman ƙarshe na Ramadana? Saboda wancan an ta kuzuzuta shi ne, wannan ba a kuzuzuta shi sosai ba. Sannan kuma hankalin mutane yana kan Arfa, yana kan babbar sallah, ana ta hidima yadda za a samu kuɗin rago. Shi yasa sai ka ga ba a tsaya an wa mutane bayani gamsasshe cikakke yadda za su koma zuwa ga Allah, su yawaita ibada, su yawaita kusanci ga Allah, a kau da gaba da hasada da keta da mugunta, a yawaita aikin alheri a cikin waɗannan kwanaki guda 10. To shine Abu Uthman An-Nahdi, Allah ya masa rahama, yake cewa kanu yu'azzimuna thalasa asharatin, magabata sun kasance suna girmama kwanaki goma goma guda uku. Al-ashar al-akhir min Ramadan, suna girmama kwanaki 10n ƙarshe na Ramadan, wal ashr al-awwal min Zulhijja, da kuma kwanaki 10n farko na Zulhijja, wal ashr al-awwal min Muharram, da kuma kwanaki 10 na wato farkon ba watan al-Muharram, wanda shine watan Allah. Sana abu na 15, alal muslim an yubadir ila iktinam hazihi al-ashri, wato ya kamata kowane musulmi ya yi ƙoƙari ya rabauta, ya kwashi garaɓasarsa da roman waɗannan kwanaki guda 10, dararensu da kuma kwanakinsu, cikin bauta da aiki na ƙwarai, da kuma raya lokutansa da ɗa'a da kusanci, a rage hira da zaman gulma da tattauna akan abin da ba shi da amfani, a koma zuwa ga Allah, a shagala da ibada, a kuma nemi kusanci zuwa ga Allah. Sannan abu na 16, mutum ya yi taka tsantsan, ya ja wa kansa kunne, ka ja kunnanka, kaka ja wani kunne, kanka za ka ja wa kunnanka, cewa kada ka ɓata lokacinka a cikin wannan 10 wajen yawaita bacci da zaman kace nace da jayayya da musu da shagala da kalle-kalle da kuma shagala da wasanni da shiga cikin, wato shiga cikin social media a ta wasanni da yin abubuwa da ba za su yi amfani ba. Sannan na 17, waɗannan kwanaki guda 10 ai a cikinsu ne hajji yake. So wanda ya samu dama, alhajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna. Wato lafiyayyen haji kubutacce ba shi da wani sakamako in ba gidan aljanna ba. To kuma mafi yawan ayyukan haji ai a cikin waɗannan kwanakin guda 10 suka ƙare, ko babban aikin haji ma Arfa a cikin waɗannan kwanakin guda 10 yake. To kaga wannan ya isa ma kaɗai ya nuna mana faralan wannan wato kwanaki. Na 18, ana son a yawaita ambaton Allah a kowane lokaci, a kowane guri, a kowane yanayi, ko a tsaye kake, ko a zaune kake, ko a kwance kake, ko a kan abin hawa kake, ko tafiya kake, ka yawaita zikirin ambaton Allah. Sannan ana so mutum yawaita faɗan la ilaha illallah, Allahu akbar da alhamdulillah. Fa akthiru fihinna min at-tahlili wat-takbiri wat-tahmidi. Ku yawaita, in ji Annabi alaihi salatu wassalam, a cikin waɗannan kwanaki ku yawaita faɗan la ilaha illallah, la ilaha illallah, da yawaita yin kabbara, da kuma yawaita faɗar alhamdulillah rabbil alamina. Domin Allah ta'ala yana gaya ma alhazai ya ce liyashhadu manafi'a lahum wa yazkuru sumallahi. Kaga ya ce su ambaci Allah da yawa fi ayyamin ma'lumatin, a cikin kwanaki sanannu, alama razaqahum min bahimatil an'ami. Na 20, yin kabbara ta tasbihi da tahmidi da tahlili, wanda su ake kiya albaqiyatu salihat. Wato waɗannan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wannan zikirori guda biyar su ake kira ahabbul kalami ilallah. Su ne wato zikiri ko maganar da Allah ya fi so a faɗa a ta yin wannan, kuma su manzon Allah ya fi so, kuma ladansu ya fi abin da rana ta hudo a kansa, komai yawansa komai girmansa. Na 21, wato ya kamata ga dukkan musulmi ga baki ɗaya a lokuta daban-daban a shagala da yin abubuwa waɗanda suke na alheri, ba wai a yi biki ba, a'a, kowa aka gan shi a ga alama cewa dai yana cikin wani yanayi mai kyau, kuma a ga wato majalisosin hira sun ragu, masallatai sun cika, gidaje sun cika, kuma an shagala da aikin alheri ko da a kasuwanni ne ko akan hanya ne. An ce Abdullahi dan Umar da Abu Hurairata ya kharujani ila suqi fi ayyamil ashari, sukan fita kasuwa a kwanaki 10 nan, yukabbirani, suna yawo suna kabbara, wa yukabbiru nasu bi takbirihima, su ma mutane suna yin kabbara irin tasu. Haka nan Maimunu bin Maharan, Allah ya ƙara masa rama, yake cewa yana cikin tabi'ai, ya ce adaraktun nasa, na riski mutane, wa innahum la yukabbiruna fil ashri, suna yawan yin kabbara a kwanaki 10 nan, hatta kuntu ushabbihu bil amwaji min kathratiha, saboda yawan yadda zaka ji rugugin kabbara, Allahu akbar, Allahu akbar, ka zo ka wuce mutum yana Allahu akbar, wannan ma wuce yana Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar. Yace to saboda yawan kabbaran nan da ake, sai ka ɗauka kumfan kogi ce irin sha ɗin nan da take tasowa. Haka nan na 23, cewa tare da waɗannan kabarbari kuma to ana so kuma a yawaita, da wannan ne Allah yake kawo nasara, ya ɗauke musifa, ya ɗauke bala'i a cikin al'umma. Domin ana kabbara ana girmama Allah, to bashara ce ta cewa nasara ta kusa, domin da yin kabbara aka buɗe Khaibara, kuma aka buɗe sauran garuruwa, kuma da yin kabbara ne cikkunan maƙiya Allah suke ɗurar ruwa, kuma allon kafaɗinsu yake girgizawa, kuma suke shiga rawar ɗari da tsorata cewa nasara tana nan ga mabiya Allah da manzansa. Waɗannan kabarbari a matsala ta 24 dangogi ne kala-kala. Akwai kabarbari masu iyaka da lokaci da guri, akwai kuma kabarbari da ake ta yi babu iyaka. To da haka a kwanakin nan gaba ɗaya na 10 nan mutum zai ci gaba da yin kabarbarin nan, kuma za su ƙare ne har zuwa ayyamu tashriqi, wato 13 ga wata. Sai zama a kowane lokaci, a kowane guri, a kowane yanayi, a kowane hali mutum ya shagala da ambaton Allah, wa yazkuru smallahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Sannan akwai kabarbari waɗanda aka iyakance su da bayan sallolin farilla, wanda zai fara daga alfijir na ranar Arfa ga wanda ba aikin haji yake ba. Shi ko haji daga azahar ne na ranar babbar sallah, kuma zai ƙare ne da la'asar ta kwanaki uku na ayyamu tashriqi, wato ƙarshen kwanakin jifa. Matsala ta 26, madogara wajen iyakance waɗannan kabarbari waɗanda suke shine abin da aka ruwaito daga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Cewa akwai sigogi daban-daban da ake yawan kabarbarin da su, kowa da irin sigar da yake yi. Misali, an rawaito Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, wallahu akbar, walillahil hamd. Wannan siga tana ciki, sai mutum ya shagala da wannan da kuma sauran sigogi da aka kama su yawa wanda wannan ita wato cika, wato cika. Sannan an so mutum ya azumin kwanaki 9 da an ga watan Zulhijja, ka ɗau kwanaki guda 9 kana da in kana da ikon yi, kuma kana son ka yi, saboda ya zo daga shashin wasu hadisi, ya tabbata daga shashin wasu magabata. To ko wasu ya kafara tulifa azumi dama yana kankare zunubai, garkuwa ne daga wuta da munanan ayyuka. Ya zo a
Man sama yawman fi sabilillah ba'ada Allah wajahu anin nar 70 kharif.
Wanda ya azumi wato ƙwaya ɗaya ma fi sabilillahi, to Allah zai nisanta wuta fuskarsa daga wuta tsawon shekara wato 70. Sannan akwai azumin ranar Arfa. In ma baka iya yin guda taran nan ba, to ka yi na ranar Arfa, domin sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ta ganima ce babba, wani romo ne na ranar Arfa da mutum zai kwankwada, domin yana kankare zunubi na shekara 2. Siyamu yawmi arafata ahasibu ala Allahi an yukaffira sana allati qablahu wa sana allati ba'dahu. Cewa yin azumin ranar Arfa, in ji Annabi alaihi salatu wasallam, ya ce ina fata kuma ina roƙon Allah ya zama dalilin kankarar zunubi na shekara da ta wuce da kuma shekara wacce take mai zuwa. Na 29, abin da ya fi cancanta ya fi cika shine mutum wato a wajen azumin nafilfili kamar Arfa, mutum ya zama ya yi niyyar azumin tun da daddare, domin azumi ne wannan da yake da rana, yake da lokaci, domin ladan ya kasance cikakke ba tauyayye ba. Amma idan mutum bai san yau Arfa ba, sai da ya farka da safe bai ci komai ba, sai aka ce masa yau Arfa, sai ya niyyar azumin Arfa, wanda za mu yi azumi, za mu cikakken bayani insha Allahu akan azumin Arfa da kuma fa'idodi kusan guda 30 da ke cikin ranar Arfa ga wanda Allah ya raya shi ya kai shi wannan lokaci. Muna fata Allah ya raya mai kai wannan lokaci. Abu na 30 shine mutum ya zaburar da iyalansa su ma su yi aiki. Wani sai kaga ya tashi yana ta ibada, yana sallah, yana zikiri, yana addu'a, amma bai gaya matarsa wannan falalar ba, bai gaya wa 'ya'yansa wannan falalar ba, bai gaya maƙotansa ba, bai gaya almajiransa ba. Shi da ya sani shi kaɗai yake ta yin abinsa. To kuma Malam Sa'idu bin Jubair yana cewa aiqizu khadamakum yatasahharuna lisawmi yawmi Arafa. Ku tashi masu muku hidima domin su yi sahur su samu azumin ranar Arfa. Wato ya zama gidanka gabaki ɗaya an tashi da azumin wato ranar Arfa. Sannan na 31, hiris ala an tagaruba sayyi'atika yawma arafata ma'a gurubi shamsihi. Ka yi ƙoƙari zunubanka da laifuffukanka duka su watse, wato da faɗuwar ranar Arfa a ce kai ma zunubinka gabaki ɗaya ya faɗi ya watse, saboda kai kayi aikin da Allah zai kankare maka zunubi a wannan rana ko a wannan lokaci. Sannan na 32, akwai kasuwanci mai riba, shine mutum ya yi ƙoƙari ya katama ta Alƙur'ani ko guda ɗaya ji, kullum ya izu 6 ma tadabburin, tare da tadabburi, ya samu cikakkiyar sauka ta Alƙur'ani a wannan lokaci, shi ma aiki ne na alheri. Na 33, wato sallar da tafi daraja bayan sallar farilla shine sallar dare. Da haka mutum kada ya takaita wajen shagala da yin sallolin dare a cikin wato watan Ramadana, ya ƙoƙari ya shagala da wannan. Sannan mutum kuma ya shagala a waɗannan kwanaki musamman da daidai asuba wajen wal mustaghfirina bil ashar. Allah ya yabi masu yin istighfari da wato lokacin sahur, kanu qalilan min al-laili ma yahja'una wa bil ashari hum yastaghfiruna. Yace wal mustaghfirina bil ashar. To wannan lokaci ne da Allah ta'ala ke sakkowa yana cewa ina masu neman gafara musu, ina masu tambaya in amsa musu, ina masu buƙata in biya musu. Allah kaka haramta mana samun falalarka. Na 35, sadaka tana cikin manya-manyan ayyuka da ake so mutum ya yi a wannan lokaci.
Musamman kuma muka kula, al'umma suna da buƙatuwa zuwa ga sadaka. Wani zai iya ba da sadakar rago ga wanda zai yi layya, wani zai iya ba wa mutum sadakar shinkafa da kuɗin cefane da samu ya tuwon sallah, wani zai iya ba mutum sadakar shadda ko sadakar riga domin ya yi kayan sallah, ya ba shi sadaka atamfa domin ya yi wa matarsa wato kayan sallah. Wani zai iya wato aikin da Allah ya fi so shine farin ciki da zaka shiga wa musulmi ta hanyar sada zumunta ko sadaka ko biyan buƙata. To haka nan na 37 yana daga ciki mutum wato idan mutum ya tafi aikin haji ko baya nan, ka yi ƙoƙari ka kai wa iyalansa abinci, musamman maƙocinka ne ko ɗan uwanka ne, ka ƙara kyautata musu domin su samu kwanciyar hankali cewa ko da mai gida baya nan, maƙota da 'yan uwa da abokan arziki za su kula da su. Yana cikin ibada masu girma wato sallar idi da kuma kusanci zuwa ga Allah ta hanyar yin layya. Duk a cikin waɗannan kwanaki ake yin su. Fasalli rabbika wanhar. Na 39, a waɗannan kwanaki guda 10, wato kamar yadda muka shina, idan mutum zai yi layya aka ga wata, to ya shagala, kada ya wato yanke farcensa, kada kuma ya datse gashin kansa, saboda ibada ce da ake samun wato lada a cikinta, kuma ake samun alheri a cikinta, kuma ake samun wato abin nan. Na 40, duk abin da kake nema ka dage, Allah zai baka shi. Wato in kana neman gafara za ka samu, in kana neman aikin alheri za ka samu, in kana neman shiga a wajen Allah za ka samu. Duk abin da ka sa rai kake son Allah ya maka, ko ka mai da hankali akan Allah ya baka, to Allah ta'ala shi kofarsa a buɗe take ga waɗanda suka dawo zuwa gare shi suka nemi gafararsa. Kuma wato bayan ibada da mutum zai yi tasa ta yau da gobe, mutum kuma ya ƙara da wasu ayyuka da bai saba yin su ba. Wataƙila ma in ka yi su da yawa a wannan kwanakin, sai su zame maka jiki, ya zama ko kwanakin sun wuce ba za ka iya barin su ba. Ayyuka ne na nafila da baka saba ba, sai ka shagala da yin su a waɗannan kwanaki. To kaga wataƙila sai kuma ka saba da su, bayan wucewar kwanakin zaka ga ba za ka iya barin su ba. Sannan aiki na ƙwarai da nisantar sabo da kuma wato girmama addinin Allah da tintintini akan makoma lahira, duk waɗannan yana cin abubuwa da suke ɗauke hankalin mutum kuma su bashi wato alheri a cikin wannan guri. Kuma mutum ya yi wa kansa guziri, wataƙila in ba Allah ta'ala cikin rahamarsa ya sa ka mai tsawon rai ba, wataƙila shekara mai zuwa ba za ta zagayo ka samu waɗannan damammakin ba. To duk damar da ka samu, ka yi amfani da ita, don ta gaba baka san ko za ka kai ko ba za ka kai ba. Sannan kuma 'ya'yanmu da matanmu amana ne a gare mu. Duk abin da muka san zai amfane mu ko zai amfane su, su ma mu koya musu ko mu ɗora su a kai, wanda yana cikin abin da yake wato na amana. Wannan shine abu na farko da malamai suka faɗa kusan 40 waɗanda ake so mutum ya shagala da su. Akwai kuma malamin da ya rubutu ya kawo wato aiki 173 wanda mutum zai iya aikatawa da munasaba ta wani ashir Zulhijja. Ba wani aiki ne na musamman, waɗannan da muke yi ne malam ya fito da su, ya ta ƙara ƙarfafa su. Wataƙila ka manta su, wataƙila ma kana yi baka tsaya ka kula da su ba. To shine malam ya ce waɗannan ayyukan wato ana so mutum ya mai da hankali wato sosai a kansu. Sheikh Muhammad Saleh Al-Munajjid. Daga ciki akwai kula da sallar farilla, akwai yawaita azumin nafilfili da ranar Arfa, akwai yin sadaka, akwai wato yawaita faɗar la ilaha illallah, da yawaita faɗar subhanallah, da yawaita faɗar alhamdulillah, da yawaita kabbara, da yawaita faɗar la haula wala quwwata illa billah. Da kuma mutum in mutum yana kiran sallah, ka bi kiran sallah din, da shagala da istighfari, da yin addu'a, da yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, da yawaita karatun Qur'ani, da kuma fahimtar ma'anan Qur'ani din, da ma ƙoƙarin fara hadda Qur'ani in baka yi, da kuma zuwa a koya maka yadda ake mu'amala da Qur'ani, da kuma karanta tafsirin Alqur'ani din, da shagala da ilimi, da kuma tuba in kana aikata sako, da biyayya ga iyaye, da sada zumunta, da sadar da zumunta ga abokai da 'yan uwa da masoya da makusantan mahaifinka da mahaifiyarka, da girmama bako, da ma yi masa rakiya in zai fita, da kyautata makotaka, da yaɗa sallama. Yana cin aikin da mutum zai a nan, da ciyar da abinci, da kyautata magana, da yin tsayuwar dare, da kuma sunnoni da ake yi bayan an yi sallar farilla ko bayan sallar farilla ko kafin sallar farilla, yadda sunna ta zo da su, da yin sallar duha, da azkarus sabahi wal masa, Kan mutum ya sakaci da su, da zikirori na munasabobi, zikirin shiga gida fitowa, shiga ban ɗaki fitowa, shiga masallaci fitowa, da kuma yin bacci da alwala, da yin wankan ranar Juma'a, da sanya turare, da yin sammako ka je masallaci, da kusantuwa zuwa ga liman, da toshe kafa, wato ka shiga guri kaka bar sahu a gaban wani bai cika ba, da cika sahu din, da kuma sakin fuska da murmushi, da tunani akan ayoyin Allah, da haƙuri bisa cutarwa da mutane suke maka, da yi wa mutane kyakkyawan mu'amala, da tausasawa, da bi a sannu, da sakin fuska, da haɗiye fushi, da cika alkawari, da yin sallar tuba, da yin raka'o'i guda biyu bayan kayi alwala, da kuma yin nasiha ga wanda yake buƙatar nasiha, da karantar da jahili, da umarni da kyakkyawa, da hani da mummuna, da taimakon wanda aka zalunta, da rintsa ido ga barin saɓon Allah, da ziyartar 'yan uwa cikin aikin alheri, da halartar jana'iza, da kuma yi wa wanda ya shiga musifa ta'aziyya ko kuma kwantar masa da hankali, da duba mara lafiya, da kuma amsa gayyata zuwa wajen walima, da kuma wato farantawa wanda ya shiga damuwa rai, da jiran sallah bayan kayi wata sallah din, da zuwa halƙoƙin ilimi a cikin masallatai, da girmama malamai, da raddi ga shubuhohin da 'yan bid'a suka motsar, da kuma na yada sunnoni, da yin kyaututtuka, da gaisawa da musulmi, da girmama babba, da tausaya wa yaro, da biya wa mutum ko ka taimaka masa ya biya bashi, da kuma bayar da rance ga wanda yake tsananin buƙata, da tausasawa wanda ya shiga kunci kana bin sa bashi, da kuma ma saryan masa da bashin ko rage masa, da kuma yin ƙoƙari wajen ka ga an biya wa mai bashi bashinsa, ko mutumin da ake bin sa kuɗin wuta ko kuɗin ruwa ko ake bin sa kuɗin haya ko abin da yake haka, ka bashi gudunmawa da zai je warware, da kuma shiga ka yi wa mutum alfarmar da ta dace, da wanda ya ciniki da kai ya nadama ya zo yake son a fasa cinikin, to a fasa, da ɗauki abin da zai cuci mutane akan hanya, da kuma rangwame da yin sauƙi a cikin siye da siyarwa. A ce duk ɗan kasuwa da masu sai da raguna da masu sai da kayayyakin da ake amfani da su, in sallah ta gabato kowa ya ce ya yi ragi ko ya rage farashi domin jama'a su samu sauƙi, da suturta musulmi, da ɗaukan nauyin marayu, da taimakawa bazawara mara miji, da gina masallatai ko gyara su, da kuma nuni zuwa ga aikin alheri, da buga littattafai, da yaɗa ilimi a cikin wato kafofin sada zumunta, da yin wa'azi da kuma sauraron wa'azin, da yi wa talaka kyauta ta akuya ko ragon da zai layya da shi in abin nan, da kuma yin aure ko taimaka mutum ya auren, kai kanka kai aure a wannan lokacin ko kuma ka taimaka wani ya aure, da kuma sulhunta tsakanin masu ƙiyayya ko masu rigima, da abota da mutanen kirki, da yin waƙafi da zai amfane ka ko hubusi wanda zai amfane ka, da yin haji in kana da hali ka je kai haji, da so dan Allah, da yin afuwa, da kuma ka taimaka wa mutum ya koyi sana'a ko ka bashi jari ya je ya jari, da shigawa da mutum farin ciki, da ciyar da abinci, da shafar kan maraya, da kula da alwala, da kuma wato kyautata niyya, da ɗaukan nauyin mata waɗanda suke ba su da jari ko ba su da sana'a ka taimaka musu, da kuma ciyar da iyalanka da ƙara musu abinci da 'ya'yanka, da kuma amsa mace ta amsa wa mijinta in ya kira ta, ta kuma yi masa biyayya, ta kuma yi masa hidima a cikin gida, da tsaftace masallaci da share shi, da shayar da ruwa, mutum ya kawo ruwa ya ba mutane su sha, da godiya akan abin da aka yi maka na kirki, da sakayya ga wanda ya maka abin arziki, da yin kuka don tsoron Allah, da roƙon Allah cewa ya sa ka cika da imani ka gama da duniya lafiya, da haɗuwa domin a ci abinci tare kuma a yi addu'a tare, da sanya fararen tufafi in mutum yana da hali, da kuma in mutum yana da furfura ya ɗan shafa mata ɗan lalle ta ɗan yi ja, da shuka bishiyoyi, da biyan buƙatun musulmi, da yi wa musulmi maza da mata da suka rasu a nema musu gafara, da kuma wato yi wa mutum addu'a ta alheri. In ma ka iya wankan gawa ko ka ba da sadakar likafani, mutum in ya yi azumi ya gaggauta buɗe baki ya jinkirta sahur, sannan ka yi wa mutum murna in ya samu wata ni'ima, sannan ka rubuta wasiyarka, sannan ka ba mutum tufafi, ka kuma sa takalmi da dama ka cire da hagu, ka sha ruwa a zaune, ka kuma laƙana wanda zai rasu kalmar shahada, ka fara al'amuranka da bismillahi, sannan ka dinga yawan yin aswaki, kuma ka mayar da bashin da ake binka. Duk abin da ya taso kai salatul istikhara, in abin alheri ya same ka kai sujada godiya. Sannan ka yi rantsuwa ba za ka yi aikin kirki ba sai ka ga yin yafi, to ka fara da rantsuwa ka je ka yi aikin kirkin. Sannan ka taimaka wa iyalanka a cikin aikin gida, Kuma mutum ya dinga zuwa masallaci akan kari, da kuma mutum ya sa sutura in zai yi sallah, da kyautata murya wajen karatun Alkur'ani, da neman izini kafin ka shiga wani guri, da kuma in mutum ya yi atishawa ya ce alhamdulillah, ka ce yarhamukallah. Sannan kuma in za ka yanka rago, ka samu mai ƙiba sosai, ƙosashe, wanda ba dan riya ba, sai dan ka kyautata ibadarka. Da kuma zama bayan sallar asuba kai ta zikiri har sai rana ta fito kana zaune, wanda za ka samu lada kamar kayi wato umara. Da yin umarni ga matanka da 'ya'yanka akan su kula da sallah, da yin sallah raka'a biyu mutum ya shiga gida da lokacin da ya fito, da kuma kyautata alwala, da wanda ya yi abin nan, in za ka yi hamma ka toshe bakinka. Sannan kuma idan mutum ya zo yana neman ka nuna masa wani abu, ko ka yana cigiya wani abu, ko yana neman kwatance, kai masa kwatance. In ka gama wuturi ka ce subhanal malikil quddus so uku, rabbil mala'ikatu war ruhi cikon na ƙarshe. Kai bacci da alwala. Wanda ya firgita ka kwantar masa da hankali. In baƙo ya zo ka sauke shi ka bashi abinci. Sannan a sanya turare a masallaci, a tsaftace shi. Idan mutum ya yi tafiya a kula masa da iyalansa, a sai alƙur'anai a raba a cikin masallatai. To da kuma yaɗa darussa, da fita sallar idi, da sauran abubuwa na alheri waɗanda sun kai 130 da 73, har da dabbobi ma da tsuntsaye. In zai yi su ma a ba su abincin sallah, a sai hatsi a zuba a kan katanga saboda benu da hasbiya da ƙadangaru su samu ƙanzo su ci, su ma su san cewa watan albarka ya kama, watan Zulhijja. To waɗannan su ne abubuwa guda 130 da ko da 73 wanda Sheikh Muhammad Almunajjid ya kawo akan wato falala waɗannan kwanaki da muke fuskanta, wanda yau muna 24 ga watan Zulƙa'ada kenan, wataƙila zuwa rana ita yau ma an riga an shiga ciki. To don mutum ya shirya ya ga cewa ga irin abin da ke fuskantarsa na alheri, wataƙila yadda muka yi ta kuzuzuta goman Ramadan na ƙarshe, ba a kuzuzuta goman farko na Zulhijja ba, tare da goman farko na Zulhijja ya fi goman ƙarshe na Ramadana. Abin da ya ƙunsa na alheri da ninkin ba ninkin da ake wa mutum ya fi goman ƙarshe na Ramadana, wanda shi Lailatul Qadari ne kaɗai a cikinsa, shi ko ba kaɗai ba Lailatul Qadari, domin ya fi dare 1000. Amma kuma wannan akwai ranar Arfa a ciki, akwai kuma yawmul hajjil akbari. Sannan kuma ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, babu wasu kwanaki da Allah yake so ya aikin alheri a cikinsu, sai dai ba a iyakance wani aikin alheri na musamman domin waɗannan kwanaki ba. Waɗanda kake yi ne za ka ƙara ingantawa, ka ƙara yawaitawa. Kamar yanzu waɗannan ayyukan da malam ya lissafo 173, ai ba wani sabo daga ciki, duk dai waɗanda muke yi ne yau da gobe ya fito mana da su don mu ƙara ninninka su, mu ƙara maimaita su, mu ƙara yawaita su, kuma mu ƙara cike lokutanmu, mu rage hira, mu cike su da ayyukan kirki. To a nan za mu buɗe layi domin mu ji daga masu sauraronmu abin da muka tattauna da kuma shirye-shiryen da ake yi, wanda wasu da yawa sun kama hanyar haji. Muna fata Allah kai su lafiya. A yanzu ana ta kwasa alhazai, ana ta kwasa alhazai daga ko'ina a duniya, suna ta sauka a cikin Jidda da Madina da sauran wuraren da ake sauke alhazai domin gabatar da wannan ibada wadda rukuni ce daga cikin rukunan addinin Musulunci guda biyar. Muna fata Allah kai alhazanmu lafiya, da su lafiya, ya ba da nasarar aiki. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Waye daga ina?
Abdulsalam ne daga Yamai.
Abdulsalamu daga Yamai. Kana lafiya, Abdulsalam?
Lafiya lau, malam.
Ya jama'a, ya iyali?
Alhamdulillah, kuma lafiya lau, muna jin ko da yaushe wallahi, sai yau da muka samu ikon kiran ku. Muna kira ba mu samu.
Ok, yau dai Allah ya sa ka samu, Abdulsalami.
Allah saka muku da alheri.
Amin, amin. Ya iyali?
Alhamdulillah wallahi, iyali lafiya salau.
To masha Allah. Kaji muna tattauna akan goman da ya shigo na ƙarshe.
Insha
Eh. To an shirya su layya da azumin Arfa Da ayyukan sadaka da ayyukan alheri da ake son a yawaita a wannan goman. Ka san shi wannan goman na farko na Zilhijja ba a kangama shi cikin jama'a yadda aka kangama goman ƙarshe na Ramadan ba. To shi yasa wani ma bai ma san waɗannan abubuwan da ake faɗa da falalarsu ba.
Wallahi mutane ba ma sani ba, kawai abin da ake ba ma muhimmanci kawai ranar layya a je a yanka rago a A ci nama shi ne.
Eh, sai ranar Arfa. Sai ranar Arfa. To Allah, yanzu dai an ji, kaga sai a ƙara faɗakar da mutane, a faɗakar da iyali, a faɗakar da mutane falalar da ke ƙunshi a cikin wannan kwanaki guda 10, wanda kaji mun kawo abubuwa guda 44 da kuma abubuwa guda 173 wanda wani malami ya jero cewa dukansu aiki dai na alheri da ake so mutum ya waita, ba wani sababbi ba ne, wanda muke din ne ake so mu ƙara inganta su, mu ƙara nanata su, mu ƙara ta yawansu. Allah ya amsa mana. Malam Abdulsalam daga Nijar, Yemen, Niyami shine muka yi magana da shi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na wuni malam.
Lafiya lau, kana lafiya?
Lafiya lau ne, Abubakar.
Ok, Abubakar ne daga Qatar. Yau ka yi sa'a ka sami ma Abubakar.
Malam, ina tambaya ne da Allah akan maganar da yadin nan.
Eh.
A misali kamar mutumin da baya gida, baya Najeriya haka. To yana so ya layya, amma kuma inda yake a nan kasan da yake gaskiya babu talaka sosai. To yayi a nan kasan ko kuma yayi a gida?
A yayi a gida, ka gane, ka turo ai maka a nan, ai can kayan ka nama ma zai ci. Kana Qatar malam, ga kuɗi ga arziki ma ba sai dai a jefar ba. Ka turo nan gida ai maka. Ka siyo ɗirkeken ragonka ka turo gida, ko kuma ka turo kuɗin a sai ɗirkeken rago a yi layya da sunanka a raba wa 'yan uwanka da makota da abokan arziki.
Yawa, to malam, kamar yanzu wanda za a yaba, a misali kana so a yaba mu a miji abokai ne.
Eh.
Yana da kyau a ka bincika a duba a gani waye ba zai layya ba ko menene ko ya kamata mutum.
In ragunan za ka sai musu sai ka bincika ka ga wanda ba zai layya ba. Kaga wani ma ba zai so ka ce ka bincika shi kaga ba zai layya ba. Kawai in ka yi niyyar ba mutum abu kawai ka bashi.
Gaskiya ne wannan.
Wani kuma yana jin nauyi ma ba zai ambace ka ba. Amma kana da iko da zaka iya siya, ka sai kai naka shine farko. Sauran kuma wanda kaga cewa makota ne, yan uwa, abokan arziki, dangi ne wanda zaka iya ba su su ma su yi, ko ka ba su kuɗin ka ce su sai kayan sallah wa 'ya'yansu su, ko su sai wani ya ma fi buƙatan ka ba shi kuɗi ya yi wa 'ya'yansa kayan sallah, don yaro ya fi tashin hankali a ce baka yi masa ɗinkin sallah ba fiye ma da rago.
Gaskiya ne wannan.
To kaga wani kuma tuwon sallah ma yake so ya wani, ya dangana ga irin yankin da abin da mutum yake da shi na hali.
Gaskiya ne.
To Allah ya taimaka.
Gaskiya ne malam. A mai malam, sai na biyu, dan Allah akan maganan taimakon yara haka ko marayu.
Eh.
A misali da ka taimakon mutum ɗaya kamar abubuwa da ya kamata ni a misali ka ba da kamar 50,000 a mai abu da kuma ka samu kamar mutum 5 ko 10. Kamar su wanne ya falala?
Ya dangana ga buƙatar. Idan aka ce misali mutum an bashi ba uwa ba uba, ba kuɗin makaranta, ba uniform, gashi kuma ana fuskantar barazana, sai gaga ka bashi shi kaɗai a kula da shi, tunda ai ba za ka iya ɗaukar nauyin kowa ka ɗauke masa buƙatarsa ba. Amma idan buƙatarsa ta lokaci ɗaya ce wanda bata wuce 5,000 5,000 ba, to kaga wani kana iya musu. Amma in buƙata ce dunkulalliya, wani zaka ga marayun kuɗin makaranta ne ya makale, wasu marayun kuɗin haya ne ya makale, wasu ɗinkin sallah ne da abincin sallah ba su da shi. To kaga ƙara ka dunkule ka ba 'yan kaɗan su abin da zai ishe su, da a bayar da yawa kowa a bashi bai ishe shi ba.
Na'am.
Eh.
Allah ya saka da alkhairi.
To amin, amin, amin. To Malam Abubakar daga Qatar yana magana akan cewa inda yake can mawadata ne, in ka yanka rago a can ma ba mai buƙata. Haka muka ba shawara ya turo da ragonsa nan wani ya wakilce shi yanka masa, ga inda ake buƙatar nama nan. Yawa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan ya bugo kuma yana sauraron talabishin, shi yasa ba mu iya ɗaukansa ba. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, Allah ya gafarta malam.
Sannu, kana lafiya? Wane ne daga ina?
Lafiya kalau, sunana Alhaji Musa Ibrahim daga Jos.
Alhaji Musa Ibrahim.
Ni daga Jos ba.
To kana lafiya, ya mutanen Jos?
Suna nan kalau malam.
To masha Allah, kaga muna tattauna akan saura kiris za mu shiga watan Zulhijja, yanzu haka muna cikin watan Zulqa'adati wanda shi ma wata ne mai alfarma.
Amma farkon goman farko na watan Zulhijja suna da daraja sosai da ake so a yawaita aikin arziki, karatun Ƙur'ani ne, sadaka ne, kyauta ne, wanda yake da hali ya ma mutane da yawa ɗinkin sallah, ko ya raba musu abinci su je su yi tuwon sallah, ko kuma ya sai raguna ya raba mutane su layya, ko kuma in ba shi da kuɗi ma ya shagala da ibada ta kansa kamar yawan karatun Ƙur'ani da sallah da tasbihi da tahmidi da kabbara da sada zumunta. Duk mun faɗe su wajen 173.
Ba shakka, ina jin ka malam.
To duk ka ji su ko Malam Musa Ibrahim?
Na'am.
To kai yanzu kai rago nawa zaka siya ka raba mutane?
Allah ba mu sa'a. Zai yanka in Allah ya da ni da iyalina.
To kai dai zaka kai da iyalanka. To haka ma yayi Alhaji Musa, hakan ma yayi ƙwarai. Allah ya ƙara horewa kuma a taimaka wasu ma.
Eh, da kuma makwabta haka duka.
To Allah ya ƙara hore maka ma ka taimaka mutane da yawa.
Da alkhairi malam.
To amin, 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 amin. To amin Alhaji Musa. Alhaji Musa ya ce shi dai ya tanadi nasa wanda zai yi da iyalansa da kuma makota. To Allah ya hore a ci gaba da taimako a ci musulunci. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Waye daga ina?
Sunana Muhammadu Mahi daga jihar Bauchi, Najeriya.
Muhammadu Mahi.
Malam, barka da ƙoƙari, Allah ya kara ma lafiya.
Amin, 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 amin. Shirye-shirye da ake yi domin fuskantar sallah da goman farko na watan Zulhijja wajen shagala da ayyukan arziki da kyautata jama'a da tanadi domin yin layya da tanadi domin ɗinkin sallah da siyan abincin sallah da kuma shagala da karatun Ƙur'ani da addu'a da zikiri da addu'o'i da sada zumunta da kyautata marayu da zaurawa marasa aure. Kai mutum yana da hali ma ya aure a wannan goman, shi ma yana cikin aikin arziki.
Allah Ubangiji ya dafa mana, Allah Ubangiji ya sa.
Amin, amin.
Ma wannan da aka yi sai Allah Ubangiji ya sa mu fuskanci abin kuma mu karɓe shi da buɗaɗɗiyar zuciya.
Amin, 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 amin. To muna godiya. Malam Muhammadu Mahe daga Bauchi ya ci mana addu'a gaba ɗaya cewa Allah ba mu ikon aiwatar da abin da zai amfane mu duniya kuma ya amfane mu a lahira kuma ya ba mu kyakkyawan ƙarshe, ya sa wannan duniyar mu gama da ita lafiya. Assalamu alaikum. Mutum ya bugo to ka ya daina sauraron talabishin a cikin. Assalamu alaikum.
Hello?
Eh, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Waye daga ina?
Na'am.
Waye daga ina? Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Wace ce daga ina?
Eh, Nafisatu ne daga Bauchi.
Nafisatu ne daga Bauchi?
Eh.
To ya Nafisatu, kin ji dai ana cewa a shirya domin fuskantar ayyukan kirki a cikin goman farko na Zulhijja.
Eh.
To ke me kika shirya? Sadaka zaki yi ko kyauta ko azumi ko karatun Qur'ani ko sada zumunta, ko wani kike bi bashi zaki je ki ce yafe miki ko ke ki yafe, ko kuma wani kike gaba da shi zaki je ku shirya?
Eh, zan yi dai wasu abubuwan daga ciki wanda ƙarfi na zai iya, kamar karatun Qur'ani da su kyauta da su sadaka.
Ba Allah.
Muna godiya sosai, Allah saka da alheri.
To Allah ya karɓa Malama Nafisatu.
Amin ya Allah, malam a sa mu addu'a, Allah biya mana bukatun mu.
To Allah biya mana bukatun mu na alheri gabaki ɗayan mu.
Na gode yau Na ta fara samu.
Amin, amin. To masha Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Barka da yamma.
Sanuna lafiya?
Alhamdulillah, ibada.
Alhamdulillah.
Masha Allah. Aliyu ne daga Adama.
Ok, Mala Aliyu, kana lafiya?
Alhamdulillah malam.
To masha Allah, ya Adama?
An ba nake son yi.
Eh.
Wannan ibadu da aka kware ta rayu a farkon Zulhajji nan.
Eh, na gane.
Mutum yana iya sadaukarwa ga iyayensa mamata, Allah ya musu ladan?
Na sadaka ba?
Eh.
Eh, kai sadakoki, ka ɗauki nauyin marayu, kai musu ɗinkin sallah, ka ba da kuɗin tuwon sallah, ka yi kaza, ka yi kaza, ka ce duk wannan ladan Allah kawai iyayenka. Kai kuma da tasbihi da tahmidi da salatin annabi da istighfari da azumi da karatun Qur'ani, kai kuma a sama a naka account ɗin.
To, na fahimta.
Eh, to yayi kyau, masha Allah.
Masha Allah.
Iya ayyukan da iyaye suka fi amfana da shi shine wanda yake ta'adda wani kaiwa, sai ka ce ladan a ba iyayenka, to shi wannan yafi garanti. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To, wannan shine na ƙarshe da za mu ɗauka, lokacinmu ya cika. Mun iya ɗaukan mutane guda shida ne kacal. Akwai Abdulsalam daga Nijar, babban birnin Nijar, Niyami, wanda shine muka fara tattaunawa da.